Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mini Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Dan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Badiya ta zo take ba wa Amir magani, inda kuma bata san ya warke ba. Ba inda bayan gama bashi maganin ya mata amai ta ja shi ban ɗaki, ta rufo mai ƙofar ta ce ya yi wanka. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Sosai kan shi ke juyawa, so yake tunano abubuwa da dama da suka faru da shi. Ya kasa, sai dai ya ga girmawa abin a idon shi, amma ya kasa tunowa. Sai da ya ji ta dawo tana kiran Amir, ka fito ga mutumin ka na yi maka, ka zo ka ci. Da sauri ya watsa ruwan ya fito yana kallon abin da ta ce mutumin nashi. Kunun gyaɗa ne take zuba a kofi tana tsiyaya mishi da madara, ga alala a gefe guda wacce ta ji ƙwai. Ƙamshin girkin ne ya burkita mishi lissafi, ji yake tamkar ya zo ya ƙwace ya cinye. Cikin sauri ya isa ya zauna, ta kuwa kai kofin bakin shi. Yana sha ya ji zafi, ya saurin janye bakin shi yana kallon ta. Bakinta ta kai ta sha, ai kuwa saura kaɗan ta zubar saboda tsabar zafi. Ta dube shi tana hawayen tausayi tana ba shi haƙuri. Duk ta bi ta damu, sai lallashin shi take tana fifita kunun. Sai ya ji ta ba shi tausayi, ko ina ta samo shi oho. Sai da ta tabbatar da kunun ya wuce sannan ta kafa bakinta ta sha, ta ji ya yi daidai. Ta nufi bakin shi, yana sane don ya ga yadda za ta yi kau da kanshi. Ai sai ta ruɗe ta tsuguna ta kama kunnuwanta tana "Sorry Amir, ka ji Amir ɗina, ban san da zafi ba. Duk na damu ne da ka ci abincin saboda maganin da ka sha, gashi ka yi amai. Dan Allah ka sha, kada ka sa damuwa ta ta linku." Ganin da gaske take yasa ya buɗe bakin shi, ta kuwa ci gaba da bashi a baki yana ci. Ganin sai bashi take shi bai bata ba yasa ta dube shi ta ce, "Yau kuma mene maka da baka ban abincin ba ni ma? Kai ne ka koya min ba da abinci a baki. Ni ina baka ne saboda idan na ce ka ci sai ka watsa min a jikina. Duka ka koma cin na ƙasa wanda ya zube mai ƙasa. Shi ne nake baka a baki. Kai ne dai ban san me yasa kake bani a baki ba." Sai kallonta yake kamar yadda ya saba ko da yaushe ita ce mai magana, shi kuma yana murmushi ko dariya. Tana gama bashi ta kwashe kayan ta fice tana gaya mishi sai an jima za ta kai shi aski. Sumar kanshi ta yi yawa. Sai da Alhaji ya dawo yake shaidawa Ummu abin da ke faruwa, yadda Allah ya taƙaita abin. Salati ce tana godewa Allah tana ƙarawa da ya kuɓutar da su daga hannun muggan mutane. Su kuwa su Sadam da suka ji duka iyakar duka, azaba ta yi azaba, sai suka bayyana gaskiyar yadda lamarin yake. Na haɗa baki ne suka yi da yaron gidan, shine ya ce su je gidansu su yi fashi su kuma kwashe komai na gidan, su tafi da yarinyar gidan guda ɗaya. Nan da nan aka kira Alhaji Muhammad ɗin aka bayyana mishi abin da ke faruwa. Sam bai kawo wani Abdul ba a ran shi, kawai ya amince ƙarya suke yi. Ina ma suka ga Aiman, shi ne dai ɗansu guda ɗaya kuma yana Bauchi yanzu maganar da ake. To ta ina ya haɗu da su? Dan haka ya ce ƙarya suke, ba wani ɗan shi a cikin lamarin. Su kuwa sojojin suka ce ya zo ya gan shi, ai yana tare da ɓarayin yanzu haka. Nan da nan ya shirya ya isa gun yana mai ji a jikinsa tabbas ba Aiman ba ne, sai dai ko ɗan dangi. To idan kuwa haka ne, me ya yi wa yaron da yake son ganin bayan shi har da cewa a ɗauke mishi yarinya? A yana zuwa labari ya sha bamban. Ya dubi Abdul da duka kamannin shi suka sauya baki ɗaya. Ai nan take yanke jiki ya faɗi don mamaki da takaicin ganin Abdul ne mai yi mishi wannan aikin. Da sauri aka bayyafa mishi ruwa ya farfaɗo, ya fidda waya ya ba da lambar mahaifin Abdul ɗin, ya ce su kira mahaifin shi na gaskiya. Shi ba mahaifin shi ba ne, amma yana riƙon shi ne. Wancan shi ne mahaifin shi na gaskiya. Ba a jima ba kuwa sai gashi ya bayyana. Ko da ya ji abin da ke faruwa ba ƙaramin razana ya yi ba, ba wanda ya ankara sai ganin shi suka yi ya rufe Abdul ɗin da duka yana tsine mishi albarka. Da ƙyar aka ɓamɓare shi daga cikin Abdul ɗin wanda zuwa yanzu ya suma. Ya dubi sojojin ya ce ku halbe ɗan banza. Dan ba shi da sauran amfani, haka ma rayuwar shi ba ta da amfani, guba ce ga al'umma. Ya kama hannun Alhaji Mahmud ɗin ya ce Alhaji mu je, Kada ka ce komi, su yi aikinsu yanda ya kamata a kan shi don Allah. A Kano kowa ya fita harkar Imam a cikin gidansu, babu mai tanka mishi, idan ya tanka musu babu mai amsa mishi. Abun duniya ya dame shi. Ga Maryam da ke mishi barazanar watsa hotunan nan ga duniya kowa ya sani. Duk ya biya rami ya fice a hayyacin shi. Laifin Intisar kawai yake gani, domin a cewar shi da bata aikata abin da ta aikata ba, da yanzu suna zaune cikin kwanciyar hankali. Ba mamaki ma yanzu sun yi aure. Amma sai ta munafunce shi, ta ci amanar shi, take son kuma ya mata uzuri don ta raina mishi wayo da hankali. Hatta abin da Maryam ta yi mishi ya ɗora laifin akan Intisar ɗin ne. Da a ce suna tare kamar yadda suke da bata ci amanar shi ba, ai da Maryam bata samu damar zamowa budurwar shi ba. Lalle bai ƙaru da komai a soyayyar Intisar ba, sai baƙin ciki da ɓacin rai da kuma tarin nadama. Shi ne abin da ya samo a soyayya da ita. Yanzu ta raba shi da kowa nashi, ita tana can tana rayuwa cikin ahalinta. Tabbas Intisar ta cancanci hukunci mai matuƙar tsanani daga gare shi. Sosai yake nadamar soyayya da Intisar domin ita ce silar faruwar kowane baƙin ciki a al'amarin rayuwar shi. Zuwa yanzu Maryam ta zame mishi ƙadangaren bakin tulu. A kashe shi a kashe tulu, a bar shi kuma ya ɓata ruwan tulu. Haka kawai sai ta aiko da mota ta ce ya je, idan bai je ba za ta kai ma iyayen shi hotunan nan su gani. Haka kuma za ta ja mishi sharri ciki. Idan an kai shi kuma ba abin da take mishi illa ta ce ya kalli yanda lafiyayyun maza ke harkar arziki ba irin tashi ba. Babu kalar wulakancin da ba ta yi mishi amma bai da iko ko ɓata rai. Ita kuwa Intisar sai ta koma makaranta ta ci gaba da karatu cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Amma kullum dare sai ta bata lokaci gun kallon hoton tana karewa fuskar mutumin kallo. Tana jero mishi tambayoyi. Dan Allah ya sunanka yake? Kana ina yanzu, a wane yanayi kake? Ka san ina neman ka kuwa? Tabbas da farko na tsane ka, kai ne farkon wanda na tsana a rayuwata. Amma yanzu kai ne kawai ka rage min a rayuwata wanda nake nema don cikar burina. A haka barci yake kwashe ta. Babu yanda ba su yi da Aiman ba akan ya bi su su koma gida tare. Amma ya ce shi ba zai koma yanzu ba, Kano ya nufa. Su dai su tafi kawai, akwai waya a hannun shi. Zai ji yanda suka kare ta waya. Haka suka haƙura suka shirya tsaf suka nufi Kaduna, yayin da Aiman shi kuma ya nufi Kano. Alhaji Mahmud ne ya dubi baban Abdul ya ce bai kamata ranka ya ɓaci haka ba. Ka san dai Abdul addu'a kawai yake buƙata, kuma ni yayi ma laifi kuma na yafe mishi, don haka kar ka sake irin maganar nan mara daɗin saurare. Ya dubi sojojin ya ce ku rabu da shi, ban san na gida ba ne. Tsabar takaici kamar ya yi tsuntsuwa ya bar gun haka baban Abdul ya ji. Alhaji Mahmud ya ɗauki Abdul ɗin ya sa a mota ya buƙaci baban shi ya shigo su kai shi asibiti. Shi kam ya ce baya zuwa, Allah ya sa kafin su isa ma asibitin ya mutu a rage mugun iri. Hanya daban ya bi, shi ma haka ya kama gaban shi ya ci gaba da tsine ma Abdul ɗin har ya isa gida ya zayyana maman Abdul ɗin abin da ke faruwa. Sosai ta kuka ta gode wa Allah ta ƙara akan wannan baƙin lamari na rayuwar Abdul da ya faɗa lokaci guda. Tabbas ya zama maci amana, bai san halacci ba ko alama. Ban taɓa ganin mutane masu daraja da kima irin iyayen Aiman ba. Ya yi ma yaron nan duk wani halacci amma shi ne ya saka mishi da mugun butulci irin wannan mara daɗin ji. Allah ya shirya shi a duniya. Allah ya shirya shi in kuma duniya ce ga ta nan wanda bai zo ma jiran shi take yi. Haka iyayen Abdul suka yi ta jimamin lamarin suna faɗar munanan kalamai ga Abdul ɗin. Suna zuwa asibiti aka amshe shi cikin sauri aka fara sa mishi jini sannan aka ci gaba da duba shi. Sai da ya biya komi ya bar asibitin ya koma gida ya gaya ma Ummu duk abin da ya faru. Sosai ta razana da jin Abdul cikin lamarin. Lalle Abdul ba mutum ba ne tunda ya gaza yi wanda ya yi mashi uzuri balle halacci. Haka suka ta jajanta magana tsakaninsu suna mamakin Abdul ɗin. Kamar yadda ta ce kuwa sai ga ta ta dawo ɗauke da sababbin kaya sai ƙamshi suke ta yi ta miƙa mishi. Maza ka saka mu je a maka askin. Sai na biya na sai maka sweet da ice cream, ka ji Amir ɗina? Amsa ya kawai ya ci gaba da kallonta yana son sanin a gabanta yake saka kaya ko kuwa. Sai ya ga ta fice tana cewa idan ka bari na dawo baka saka ba tabbas zan yi fushi da kai. Murmushi ya yana kallon bayanta inda ya fahimta kamar ƙaramin yaro haka take ririta shi.
To amma wai daga shi sai ita ne kawai a cikin gidan nan? Bai da amsar tambayar, don haka ya saka kayan yana mamakin inda ta samu kuɗin ɗinka mishi su. Cikin falon gidan ya fita ya zauna yana jiran zuwanta. Ya yi kyau sosai cikin kayan, ya nutsu. Ummu ce ta fito tana waya. Ganin Amir ɗin ya sa ta katse wayar tana kare mishi kallo. Ko shakka babu yana ta matuƙar kama da yaronta. Kamar har ta ɓaci sosai da sosai, wanda sai an haɗa jini ake samun irin ta yawanci. Ganinta ya sa shi ma ya ƙura mata ido domin tana kwasar kamanni da mahaifiyar shi. Ba don ta fi mahaifiyar shi tsawo da ƙiba ba, kuma ya san duk wanda ya mutu baya dawowa, da ya ce mahaifiyar shi ce ita. Kasancewar ta san bai da hankali ya sa ta raɓa shi ta wuce tana cewa, "Allah ya baka lafiya, in ji waye kai, domin akwai wani abu da jikina yake bani." Tunani ya fara yi da maganar zuci, kamar ya Allah ya bashi lafiya, kenan bai da lafiya yanzu, to wani irin ciwo ne ke damun shi? Yana cikin tunanin Badiya ta fito ta kama hannun shi suka fice. Suna zuwa harabar gidan ta buɗe jakarta sai ta ga ashe ta yi mantuwar wayarta. Don haka ta dube shi da murmushi ta ce, "Ban minti 2 Amir, na ɗauko wayata ɗaki please." Ta juya da sauri ta koma cikin gidan. Lado mai guga ya ce, "Kai kam ka ji daɗi, ga ka mahaukaci amma ka samu kulawar da mai hankali ma bai same ta ba." Mai gadi ya amshe, "Kai daga ganin yadda yarinyar nan ke ɗawainiya da mahaukacin can, ka san ba ƙaramin so take mishi ba." Mai gadi ya amshe, "Ka manta lokacin da yake zaune a kangon can ne? Kullum sai ta kai mashi abinci da ruwa, yana jifanta da su. Ai an yi ja'irin gaske a wurin can. Akwai sanda na ganta da gudu ta fito daga cikin kangon tana hawaye. Ashe toye ta yi da ruwan shayin da ta kai mishi." Lado mai guga ya ce, "Ai ni kaina ranar da ta ce na taimaka na kawo shi cikin gidan nan ba ƙaramin wahala na sha ba." Hankalin shi ya tashi sosai, kenan haukacewa yayi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas hauka ne kawai zai iya sa in manta komai in kasa gane komi. Hawayen takaici ne suka zubo mishi, tunano wasu mutane uku da bai da kamar su a rayuwa. Ko suna ina yanzu? Shin ta samu galabar tarwatsa gidan namu kamar yadda ta ambata gare ni? Badiya da ta fito ta gan shi yana goge hawaye, da gudu ta isa inda yake tana mai share mashi hawayen. "Amir, afuwa. Waya na tsaya yi da na je na iske ana kira na." Kallonta kawai yake yana tunano abin da ya ji an ce ya aikata mata. Kenan idan ta bayyana mishi irin zaman da ta yi da shi sai ya tausaya mata. Shafa fuskar shi take tana ba shi haƙuri. Ƙarshe ta kama kunnuwanta ta tsuguna tana ci gaba da ba shi haƙuri. Kai ya ɗaga mata alamar ya yi haƙurin. Ita kuma ta saba da irin haka ta faru sai ta kama kunne tana ba shi haƙuri. Sai ya riƙa ɓangila mata dariya yana dukawa yana tashi. Ganin lokaci na wucewa ya sa ta miƙe ta buɗe mishi murfin motar. Ta kama hannun shi ta shigar da shi ciki ta rufe. Ta zagaya gun direba ta zauna ta tada motar suka bar gidan. Ko da suka isa gun mai aski, yau ma mutane ne cike tamkar ko da yaushe. Suna tsayawa ta fice da sauri ta buɗe mishi motar ta kamo hannun shi suka nufi cikin shagon. Mai askin na ganin su ya fara washe baki domin ya san ranar samu ce ta zo. 5,000 take ba shi kuɗin askin. Nan da nan mazan gun suka fara kacamewa da surutu kamar yadda suka saba. Ita kuwa Badiya ganin maza sun yawa sosai a shagon yau fiye da ko da yaushe, sai ta dubi Amir ɗin ta shafa fuskar shi yadda take mishi idan tana son lallashin shi. Ta ce, "Amir, ka zauna a nan a yi maka, zan jira ka cikin mota ka ji?" Ganin bai tanka ba haka bai zabura ba irin yadda yake yi, ya riƙe mata hannu ya sa ta fahimci ya amince ta bar shi, don haka ta dubi mai shagon cikin fara'a ta ce, "Yau dai an ci sa'a ya amince, don haka zan jira a mota, don Allah kai mishi mai kyau wanda ya fi na baya kyau. Ga wannan." Ta miƙa mishi sababbin kuɗi guda 10 na dubu dubu. Ta fice tana kallon Amir ɗin. Ai kamar jira suke ta fita suka fara surutu, wanda tun ranar farko da suka zo yana ne ya dubi na kusa da shi ya ce, "Wannan mahaukacin ya yi matuƙar dacen mata. Na rantse da Allah ranar farko da suka zo na ɗauka mai hankali ne. Sai da na ga tana ta fama da shi sannan na fara tunanin anya kuwa kan shi guda." Wani na kusa da shi ya ce, "Ni ma ka san ranar ai ina nan. Ni kuma abin da ya burge ni da su shine yadda take matuƙar fahimtar shi. Duk da haukan nashi bai magana, amma idan ta yi magana yana ganewa, haka kuma yana jin ta." Wani ya ce, "Yo ai ni sai da na nemo labarin su.
Ba matar shi bace, asali ma tsintar shi ta yi yana cikin haukar. An ce keɓe shi ta yi tana amfani da shi. Dama haka yayanta yake ma yaran mutane, yana lalata musu rayuwa. Da yake Allah ba azzalumin sarki ba ne, sai ga shi sau huɗu ana taruwa ɗaurin auren shi ana fasawa kan wani mummunan abu da ya aikata da ɗiyar wani talaka. Mai askin ya dube su ya ce wannan bai kamata ba, domin tamkar cin fuska ne da tozarci, ina ruwanku da rayuwarsu. To ni na san gayan da ake magana kan shi Aiman, wallahi gayan yana da kirki, asali ma baya layin wayoyin 'yan gayu. Da ma abokin shi kuka ce Abdul, da na yarda domin shi ɗin fuska biyu ne. Ai sai wajen ya kaure da gardama, wasu na goyon bayan Aiman, wasu na goyon bayan wanda ya ce ɗan iska ne. Haka aka gama askin suna gardama. Ta leko ta iske an gama, ta kama hannun shi tana godiya suka fice. Sarai ya fahimci me suke tattaunawa, duk ya gane, amma bai gane waye Aiman ɗin ba. Kallonta yake yana tunano maganar da ake yi na cewa wai ta killace shi tana biyan buƙatar kanta ne. Ganin duk ya ƙi sakin jikin shi ya sa ta yi tunanin ko don ta bar shi shi kaɗai a shagon ya sa yake fushi da ita. Don haka ta fara ƙoƙarin tsokanar shi kamar yadda ta saba. Amir ɗina mai kyau, Amir ɗina mai murmushi. Tana yi tana dariya. Sai abin ya bashi dariya ganin yadda ta dage da tsiya sai ta sa shi dariya. Ko da ya dariya sai ta ji sanyi. Ta ce to mu je in siya maka sweet ɗin da ice cream ɗin. Sai dai ta sha mamakin yadda yau bai yi halin nashi ba. Na kama rarumo abubuwa yana ɗorawa a kanta yana dariya. Ita kuma tana biye mashi tana dariya domin abin burge ta yake sosai yanda yake walwala alamar yana farin ciki. Cikin mamaki take kallon shi, sai kallon wajen yake bai da alamar taɓa komi. Sweet ɗin da ya saba ɗauka yana watsa mata yana dariya, ta ɗauka ta watsa mashi tana dariya. Ɗaya daga ma'aikatan wajen ya dube ta da fara'a, ya ce yau oga bai da fara'a madam. Bai taɓa komi ba, haka bai miki liƙi da komi ba yau. Anya kuwa lafiyar shi ƙalau yau? To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.